Salwa RTV, waraka ga al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu sauraro gami da kallonmu. Barkanmu da arzikin kasancewa da kuwa cikin wani sabon shirin na Salon Mulkin Dimokuraɗiyya. Salon Mulkin Dimokuraɗiyya shiri ne kacokam da ya talaka kan harkokin siyasa, wanda muke kawo muku daga nan gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, masu yaɗa shirye-shiryen su a kafafen sadarwa na zamani. Kamar kullum, sunana Rabiu M. Yaro, kuma ni ne jagoran shirin. Ku biyo mu don shiga cikin shirin gadan gadan.
Salwa RTV, waraka ga al'umma.
Yau shirin namu ya yi babban kamu, inda za mu zanta da shahararren ɗan wasa kuma shahararren ɗan siyasa mai ba gwamnan jihar Kano shawara, wato Alhaji Mustapha Naburaska, ko mu kira shi da Honorable Mustapha Naburaska, SA Propaganda. Kuma yanzu za ku ji daga bakin shi.
Sunana Alhaji Mustapha Badamasi Naburaska. Ni ne Special Advisor Positive Propaganda to the Executive Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam.
Honorable, masu sauraro gami da kallo za su san amfanin kujerarka, ko kuma mu ce menene alakar wannan kujera taka da al'ummar jihar Kano, kuma menene alakar ta da al'ummar masana'antar Kano?
To, na farko alaƙar wannan kujera tawa da ɗaukakin al'ummar jihar Kano shine wannan ofis nawa na Positive Propaganda haƙƙina ne na duk wani ayyukan alkhairi da gwamnatin jiha ta yi na in fito da shi, in sanar, in kuma nuna wa al'ummar jihar Kano da duk wani abun alkhairi da yake na zahiri na gaskiya. Wannan ofis nawa shi yake da alhakin ya fito da shi ya bayyana shi. Sannan alaƙar wannan kujera tawa da kuma masana'antar da na fito, Kannywood, shine na farko an sake samun kyakkyawar alaƙa da gwamnati, an sake samun kyakkyawar dangantaka da gwamnati, sannan an sake kusanto da Kannywood da kuma gwamnatin jihar Kano kusa da kusa. Menene kusa da kusa? Ni wakili ne na masana'antar Kannywood, sannan zaɓaɓɓen shugaba ne ni na ƙasa a cikin masana'antar shirya fina-finai ta ƙasa, wato MOPPAN. Ina cikin PRO na biyu, kuma gani a cikin gwamnatin jihar Kano, ni ne Special Advisor Positive Propaganda. Kaga wannan wani romo ne da masana'antarmu da ma 'yan wajen masana'antarmu suka mora akan wannan kujera 100%.
To Honorable, tambaya ta biyu sai mu ce, yaya ka ji a ranka a lokacin da aka ce an baka wannan mukami na mai ba gwamna shawara a jihar Kano Dabo?
To, wato Allah ya sani, ai a lokacin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kansa ya bayyana wannan kujera tawa, kusan a tarihi ba a taɓa yin kujera ta a Najeriya ba. Aka yi ta daga kaina aka fara ta. Sannan daga lokacin da mai girma gwamna da kansa da bakinsa ya faɗi kujera ta cewar ya bani Special Advisor Positive Propaganda. Wannan ranar da ya faɗa ai rana ce wacce take da tarihin da har duniya ta naɗe ba zan taɓa mantawa da ita ba. Domin wannan abu da ya mini ya ƙara min ƙima da mutunci da martaba. Na ƙara ƙima da mutunci da martaba. Ya mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sake ƙima da mutunci da martaba a gurina da ma iyalaina da iyayena da 'yan uwana da abokan arziki da ma masoya ɗaukakin al'ummar jihar Kano da ma wajen jihar Kano, Najeriya baki ɗaya.
To Honorable, ya zuwa yanzu ko akwai wani amfanu ko kuma al'umma sun fara ganin alfanun wannan kujera taka?
Allah ya sani, daga lokacin da na karɓi wannan takardar shaidar kama aiki, a washe gari da ma'aikata na da ni babu inda muka yi birki sai gidan gyaran hali, ma'ana prison, inda na fitar da 'yan prisononi da dama daga maza zuwa mata. Sannan na tafi makabartu na kuma tambaye su menene abin da suke buƙata, suka kuma sanar da ni Na ce a washe gari na yi alkawari zan kawo duk abin da suke buƙata, kuma a washe gari muka kai dukkanin abubuwan da ake buƙata. Sannan na tafi asibitoci, duk wanda na je na tarar a asibiti a kwance sai mun biya masa kuɗin magani, sannan kuma sai mun siye katin shaidar ganin likita na wannan asibiti. A wannan ranar da muka je gaba ɗaya muke siye katin asibitin. Don haka duk wanda zai ga likita free yake ganinsa. Haka za duk wanda muka je kansa ko nawa aka rubuta masa kuɗin magani sai mun biya masa. Bayan na fito daga asibitoci na zarce makarantu na Islamiyu, inda na sa aka dinga ware min yara wanda uniform ɗinsu ya lalace. A kowace makaranta sai in ware mutum 200, 150, mutum 50, sai in ɗinka musu uniform. Sannan in na tarar da su a ƙasa sai in yi bencina ingantattu in mai da su kan benci da za su ci gaba da yi, domin duk mutumin da ya alkinta harka ta lafiya da ilimi, wannan abu kansa ya gina, alkhairi ne wanda sai a gaba za ka tsinci shi a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Bayan na fito daga makarantu na wato ainihin Islamiyu, na kuma faɗa makarantu na firamare, su ma the same irin aikin alkhairin da na yi musu na under office ɗina kenan. Bayan na fito daga makarantu na firamare, na faɗa kan matasa da suke zana jarabawa da suke ƙoƙarin zuwa makarantar gaba wato jami'a, inda na biya wasu kuɗin JAMB, wasu na biya musu kuɗin NECO. Bayan na yi wannan again, na sake zuwa a wasu asibitocin da suke kusan local government, local government suna sanar da ni cewar akwai banɗakuna da suke da buƙata da rumfuna. Duk asibitin da suka gaya suna buƙatar banɗakuna da rumfuna, bana fita daga gurin sai na kirawo ma'aikata sun fara aiki. Sannan idan suka fara aiki ma'aikata ƙa'ida sati ɗaya nake bayarwa. In kun san za ku iya gama duk abin da na baku a sati ɗaya ku fara, in ba za ku iya ba ku dakata in kira wanda za su iya. Kuma Allah da ikonsa duk inda na fara gina banɗakuna da kuma rumfuna wanda an kawo mara lafiya mutane za su shiga su zauna su jira masu jinya, wannan mun yi su mun kuma kammala su kuma duka under office ɗina. Sannan nakan shiga unguwa unguwa, nakan kama yara kamar yara 50, yara 100 da suka isa makaranta wanda iyayensu ba za su iya sa su ba, ina mai da su makaranta. Haka za kuma ina kiran iyayen in ce wace sana'a za ku iya yi. Idan suka ga yin sana'ar da za su iya yi, nakan ɗaukar daidai gwargwadon abin da Allah ya yassare jari in raba musu in ce to ku dogara da kanku don ku riƙe 'ya'yanku su yi karatu. Wannan abun na yi ya wuce misali, kuma dama tun kafin na zo kan wannan kujerar sana'ata kenan. Duk da an yi don Allah ne to amma wani abun faɗar alkhairin zai sa wani shi ma ya hoɓɓasa ya yi tunanin cewar shi ma zai iya wannan abun. Amma duk wannan abun da abubuwan da na lissafo already sai da na fara karɓar wannan aiki nawa na kujera ta tukunna na ƙirƙiro da wasu abubuwa wanda ma aikin ma ba a ofis ɗina yake ba, amma ina yin sa ne don in kare ƙimar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda ya mutunta ni ya bani wannan muƙami, to ya zama dole a gare ni nima in mutunta shi in kare mutuncinsa. To wannan gaskiya kusan alheran da na faɗa a cikin abubuwan da aka yi a cikin kashi 10 bai fi kashi 2 na faɗa ba, kashi 8 wasu na sirri ne da ba zan faɗa ba ko ba gaskiya ba.
To ta ina ne su 'yan masana'antar na Kannywood za a ce sun amfani wannan kujera, Honorable?
Alhamdulillah, a kusan duk wanda yake cikin Kannywood wanda ya san ni, wanda muke mu'amala ta arziki ko ba ma mu'amala da kai, dukkanin wanda yake buƙatar wata gudunmawa tawa, nakan shiga cikin lamarin mutane 100% kuma in bashi gudunmawa. Wata zan yi da ƙarfina, wata kuma zan yi alfarma in je in nemo. Sannan a halin da ake ciki a yanzu a masana'antar mu ta Kannywood, a baya an mata ƙarairayi, an yaudare ta da cewar za a ba da jari, wannan jarin bai yiwu ba. Wasu ma an karɓi kuɗinsu cewar su zo su yi rijista gwamnati za ta ba da jari. A baya wannan maganar alal haƙiƙa ban sani ba akwai ta babu ita, tunda har kawo yau zancen da nake yi bai tabbata ba. Amma Allah cikin ikonsa daga zuwa na mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bani dama muka zauna muka tattauna akan yadda za a taimaki wannan masana'anta tamu, ya kuma ɗauke ni mai girma gwamna ya kai ni Abuja, ya haɗa ni da wasu mutane da shi kansa muka sake zama da su yadda za a taimaki masana'antar Kannywood ko da daidai da rance ne. Kuma a cikin processing da ake yi a halin yanzu zancen da nake a kashi 100 kusan na ci kashi 75.
Dan bai fi kashi 25 misali ko 30 gaskiya ya rage a yi nasara ba, wanda kuma ina sa rai da izinin Allah, in Allah ya yarda sai wannan abu ya tabbata kafin a ce tenuwar mu ta ƙare an yi zaɓe.
Salwa RTV, waraka ga al'umma.
To ai kusan in ce Allah na tuba astaghfirullah, ƙalubale ko ma'aikacin Ka'aba ne kai, in dai yau za ka fito ka gyara nan ka goge nan, jibi wani ai ba so yake yi ba misali. Kuma ai ni ɗan siyasa ne. Sannan cikin wannan harkar na daɗe, amma wani ganin yanzu ya ga ana wani abun zai tunanin ma sama ta ka mutum ya zo cikin wannan harkar. Don haka ƙalubale ma a cikin SA SA ɗin mai girma gwamna akwai wanda ya hira da 'yan jarida cewar ai kujerar da aka ce an bani SA ba na special advisor ma ba gaskiya ba ne ba. Amma yau ni yau shi gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ya faɗa misali, al'umma ne suka san da wannan. Haka za a cikin masana'antar mu ta Kannywood, na san mutumin da yake riƙe da muƙami na gwamnati wanda ya ce ko da an ba da wannan muƙami ba za a taɓa bani takardar shaidar kama aiki ba. Amma Allah cikin ikonsa mai girma gwamna ya sahale wanda aka umarci SSG da ya gaggauta bani takarda ta kama aiki. Kuma SSG ya yi umarni, ya yi amfani da umarnin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bashi, ya gaggauta bani wannan takarda ta shaidar kama aiki a matsayina na special advisor, wanda kuma a halin yanzu gashi daidai gwargwado ana ta iya abin da za a iya a cikin al'umma. Kuma yana kallo na, ina kuma kallonsa, kuma ya san na sani. Amma me, ai ita harkar rayuwa dama haka take. Dole za ka ga baƙi, dole za ka ga fari, amma duk wanda ya zo kuma runguma za ka ku tafi tare. Ga mai hankali kenan.
To ina kallon kallon da ake yi tsakanin ka da 'yan siyasa da kuma jama'a, yaya ya zuwa yanzu sun fara karyewa?
To gaskiya a halin yanzu kuma tunda aka riga aka shiga aikin nan, akwai wanda suka dinga aibata abin ma cewar ba yadda za a yi kawai a ɗauko mutum a bashi muƙami, bai yi wahala, bai yi kaza, bai yi kaza ba. Wani abun rabo ne. Allah idan ya riga ya tsaga, Allah ke tsarawa. Don haka tsarin Ubangiji kai baka isa ka canja tsarin Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Ni kaina da idan an ce zan tsinci kaina a cikin gwamnatin jihar Kano ba zan iya yadda ba, amma Allah ya kawo ni. To ai komai lamari na Ubangiji ne. Yau sai gashi wanda suke ƙalubalantar abun kuma su suka dawo suke yabo da 'yan cikinmu da 'yan wajen cikinmu da 'yan cikin 'yan siyasa da 'yan wajen 'yan siyasa, wanda da sun ƙalubalanci lamarin, amma yanzu gashi su suke yabo cewar sun ga duk abubuwan da ake yi na alkhairi ana ƙoƙari, kuma suna fatan a jajirce, kuma Allah Ubangiji ya ƙara wa kai SA Naburaska ƙwarin gwiwar da zaka ci gaba da wannan aikin alkhairin, wanda a baya da ba mu fahimci ma abin da zaka iya yi ba, amma a yanzu a halin yanzu da ka zo gashi daidai gwargwado kana yi, wanda a yanzu haka alhamdulillah wasu kwamishinoni suna murna, suna farin ciki, su nemi addu'a, wasu MD MD suna murna, suna farin ciki, suna addu'a, wanda har suna kira su bani shawarwari, kuma wanda duk wanda ya ban shawara na haukanta kuma in na yi amfani da ita alhamdulillah ina ganin alfanun abin da duk 'yan uwa da abokan arziki da wanda suke zuwa suke ba da shawara daidai gwargwado muna karɓar shawarwari na alkhairi da ake ba mu, wanda kuma shawarar ce har ta kawo wannan nasarorin da ake ci. To alhamdulillah wannan abu da ake ya tabbatar wa al'ummar jihar Kano da ma wajen jihar Kano cewar wannan abun muna masa kyakkyawan zaton alkhairi ne da aka bani shi a wannan gaba.
To shi ba ƙalubale na abokan sana'a dangane da ita wannan kujera?
To ƙalubale shi ma na abokan sana'a, ai idan kafin ka zama ne kake fuskantar ƙalubalen. Idan ka riga ka zama ba za ka gane ƙalubalen ba, domin da wanda yake so da wanda baya so dariya zai zo ita yi. Kai ma in mai hankali ne da yayi dariya sai ka sa dariya. Baka san dariyarsa ba, haka za shi ma bai san dariyarka ba.
To nasarori.
Wannan gaskiya ne, alhamdulillah an ci nasarori. Babban nasarar da za a faɗa wacce duniya ta sani da al'umma suka sani ce da ba a zama ba, amma yanzu aka zama, wanda ba a taɓa tunanin zai samu wannan dama da wannan muƙami a cikin gwamnati ya samu ba. Ni a matsayina na Mustapha ɗan gidan Malam Badamasi, wanda nake da laƙanin Naburaska, ban yi tunani ba. Allah ya mai da ni, Allah ya zamar da ni a dalilin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR Khadimul Islam, a ƙarƙashin wannan masana'anta tawa ta Kannywood. Ni ina alfahari Da wannan abin da aka yi mini. Kuma Kannywood ta shiga cikin tarihin rayuwata da har duniya ta daɗe ba zan taɓa mantawa ba. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shiga cikin tarihin rayuwata ta nasarar da na ci har duniya ta naɗe ba zan taɓa mantawa da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam kuma khalifa na ba. Ba zan taɓa mantawa da wannan ba. Da ƙarshe ne wa al'ummar jihar Kano, jihar Katsina, jihar Kaduna, jihar Kebbi, jihar Zamfara, jihar Sokoto da jihohinmu na arewacin Najeriya da ma Najeriya ita kanta da Afirka fatan ina godiya da ƙauna da soyayya da 'yan uwa da abokan arziki da addu'o'i wanda na sani da ma wanda ban sani ba da suke. Ina godiya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Dukkanin wasu buƙatu na al'umma na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka zaunar da jihohinmu lafiya da Najeriya. Allah ka rufawa kowa asiri daidai gwargwadon yadda rufin asirinsa ya kama. Wannan gidan rediyo and talabijin na Salwa da ke zaune a jihar Katsina, ba ni da abin da zan ce da suka yi tattaki suka shigo har garin jihar Kano suka zo ofis ɗina, face in musu addu'a da fatan alkhairin Allah Ubangiji ya sa su ci gaba, Allah kuma ya ɗaukaka wannan gidan rediyo da gidan TV, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Sannan na yi musu alkawari a cikin mutanen da za su iya ba da gudunmawa na wannan gidan TV a rediyo, in akwai na ɗaya to in Allah da zan zama na biyu ko na uku a duk sanda suke da buƙatar gudunmawa.
Kuna tare da gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV masu yaɗa shirye-shiryen su a kafafen sadarwa na zamani. Haka zalika kuna iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, Instagram, Twitter masu ɗauke da sunan Salwa RTV, ko kuma ku tafi direct a YouTube channel ɗinmu mai suna Salwa RTV, ko uwa uba ku tafi a www.salwartv.com.ng.
Salwa RTV, waraka ga al'umma.